Ba mai fara
Gaskiya ne je.
Hey, Ro.
Very fantastic.
Wala man sabara, hakika duk wanda ya haƙuri bai ɗauki fansa ba, wa gafara, sannan ya yafe, ya gafa, shine tajawaza, wa huwa sinful awwal, shine jinsin farko kenan. To inna zalika, yin haka din, lamin azmil umur, yana daga cikin manyan al'amura. Da Allah ce, da Allah ke cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli, sai ce me? Illa man zulim. Allah baya son mutum ya bayyana mummunan magana ga wani illa man zulima, sai wanda aka zalunce shi, to shi an ba shi dama abinda aka faɗa mar mummuna din ya mayar. Amma kuma sai Allah ya ce in tubudu shay'an aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira. Kaga hatta a magana in mutum ya ce maka Allah ya wadare da kai, to abinda zaka faɗa kai ma ka ce Allah wadare da kai in ba za ka iya yafiya ba. Shine kaga anan ba a zargi wanda ya ce Allah wadare da kai na biyu ba. Shine la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i, hatta magana kenan, hatta aiki, hatta wani kuduri, duk abin da mutane za su yi, to adalci ake bukatar rayuwar ɗan adam. To wannan shine fassarar farko. Nan an kasa mutane uku, amma maganar da ta fi rinjaye ita ce maganar da duka mutum ɗaya ne. Wannan siffofi na ramuwa da afuwa siffa ce ta mutum ɗaya. Da aka ce wallazina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahish, su ɗin ne dai mumunai ɗin. Wa idza ma ghadibu, in sun yi fushi, hum yaghfiruna, wallazina istajabu li rabbihim, kuma su ɗin ne waɗannan da suke amsa ma ubangijinsu. Sannan kuma wa aqamu salata, suke tsaye da sallah, wa amruhum shura bainahum, al'amarin su shawara ne a tsakaninsu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, dangane da abinda muka azurta su suna ciyarwa, inji Allah. Har ila yau su din ne wallazina idza asabahumul baghy, su ne wanda in zalunci ya same su, aka zalunce su, hum yantasirun, suna ɗaukan fansa. To anan al-intisar, sai maluma suka ce al-intisar ba ɗaukan fansa bane kanta. A'a, suna.